لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi aikin haji a sauƙaƙe. Shiri ne wanda muke tattaunawa da babban malaminmu Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Idan ba mu manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata malam ya ɗauko mana tattaunawa akan abin da ya shafi kwana na Mina, daga Mina a tafi Arafa, daga Arafa a koma Muzdalifa, daga Muzdalifa a dawo Mina. To daga nan malam ya yi mana abubuwan a taƙaice. A yau kuma wannan shirin namu insha Allahu malam zai faro mana daga farko, domin a shirye-shiryen da suka gabata malam ya tattaɓa ne. Yanzu kuma za a faro daga farko insha Allahu tun daga kan abin da ya shafi ihrami. Malam ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allahu kamar yadda na faɗa, malam zai tattauna mana a yau a wannan shiri namu abin da ya shafi ihrami. Malam, gare ka.
Kirani kace ko ihrami?
Ihrami.
Na'am, ihrami.
Na'am.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعم، أعاذنا الله وأجرنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa a cikin wannan babban bagire filin Africa TV3, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikan musulunci, wato hajji, wanda kullum buƙatar mu dai mai daidai da fassarar magabata, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da fassarar magabata din, ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am, malam kace ihrami.
Na'am.
Kamar yaya? Ihrami da harama. Idan an ce ihrami shine harama. Sai dai mu Hausa ana cewa mutum ya shiga ihrami, wato ya sanya tufafin harami kenan. To sanya tufafin harami ba shine kurin ihrami ba, amma dai yana cikin ihrami din. Saboda me? Ana sanya tufafin harami ne lokacin da mutum ya yi wanka, ya yi arwala, ya sanya tufafin, ya yi nafila raka'a biyu in lokacin yin nafila ne. Ina fata muna tare sosai. Yan kuma ma shiga masallaci, ai kaga yan shiga masallaci da yake mu a malikiya ba wannan, amma ba laihi ba ne tabbace mutumin da ya shiga masallaci ya yi sallah kuma nafila raka'a biyu. Yan kuma an yi daidai da kayi sallar farilla ka gama, kila ko da za a yi mun yi azahar ne, na yi wanka, na yi arwala, mun yi azahar, shikenan ba sai na wata nafila ba. Take kawai sai in kudurta niyya ga zuciyata ta umra ko ta hajji, hajjin ma in lura tamattu'i shi nake nufi, shi ne zan yi koyaya. Wannan shi ne. In kuma kirani ko kirani da Hausawa muke cewa ko abin nan ifradi, duk dai In dai niyyar umra nake so sai in yi, in kuma niyya ta hajji nake so sai in yi.
To malam, ita niyyar mutum zai ce nawaitu kaza kamar yadda muke da Hausa ko kuwa?
Ita niyya ga lugar Larabci tana da ma'anoni kamar guda biyu. A ce nawa kaza ya bayyana kaza, nawa kaza ya ɓoye kaza.
Na'am.
To tunda haka ne, yana da kyau a ce muna da direba wanda zai jagorance mu wajen tasarrufi da niyya.
Gaskiya ne.
Ita niyya ko ina za ka bayyana ta bid'a ce in ba wajen hajji ba.
Na'am.
Ko ina za ka ce nawaitu salatar zuhri ko salatar asri ko nawaitu salatar maghribi, ba wannan.
Na'am.
Amma shi hajji ya tabbata za ka ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umra.
Na'am.
Wannan haka ya tabbata, bayyana ake yi, don haka mai gida ya yi. Tunda ko haka mai gida ya haka ya kamata duk ɗayan mai gida su yi.
Na'am. Haka ne kam.
Idan kuna cikin gwamnati, gwamnatin kuna nan da tsare-tsare, bai kamata a ce ka fita ba. Wato khuruji bai dace ba, musamman ga babban mai gida Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm. Gaskiya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato ina nufin kullum mu ladabtu da ladabi irin wanda sahabbai suka yi gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Wato sahabbai suna taka tsantsan ƙwarai wajen su yi zarbabi su wuce bakin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna musu.
Na'am, wajen inda aka ce sosai.
Shi yasa suka kasance sun yi mu mutunci, ga su sun girme mu, ga su sun yi zamani da mai gida, zamanin saukar Qur'ani, gashi sun yi mai da'a, sun ji magana shi da kunne, sun bi shi da kafafunsu da jininsu, sun yi mu'amala, sun taimaka mushi da dukiyarsu da kuɗinsu.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. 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 Gaskiya. Mm.
Mu yanzu dai ka sa kuɗi kuma ba irin nasu ba.
Gaskiya ne.
Kaga mutuncinsu ya wuce namu da nisa.
Sosai kam.
To don haka in ya zan irin Sayyidina Abubakar babban miliyoniya da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ma manyan miliyoniyoyi, su Sayyidina Umar, su Abdurrahman bin Auf, su Talha bin Ubaidillah, su Zubair bin al-Awwam da sauran manya-manyan magabata sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim, sun kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen ibada.
Na'am. Na'am. Mm.
Mu kuma sai a ce yaya? Ai mu min babin aula kenan.
Gaskiya. Mm.
Ina fata muna tare sosai, an fahimce ni.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To ihrami babu laihi mutum ya bayyanar, ya ce labbaik Allahumma hajjan, shi ma daidai, ba wai yayi cikin zuciya ba.
Na'am.
In yayi cikin zuciya ba a cewa ba ta yi ba, amma da in yayi bayyana yafi.
Na'am.
Dan mi? Dan haka mai gida yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Da fata ana fahimta ta sosai.
Na'am. Na'am to.
Wannan abin da ya shafi ihrami kenan. Sannan ihrami, ban san abin da zaka ce ba,
Eh, ma'ana sifar ihramin malam, wajibi ne sai mutum ya sa farin kyalle ko mutum yawa?
kamar launi na wannan ihrami.
Eh.
Na farko dai ihrami, idan an ce ihrami kenan irin wannan riga da irin taka da irin na tufafin America da irin na ko'ina cire su ake. Duk tufafin da adda ɗinki ɗinki irin na suranta al'adar wata ƙasa, to shi kenan ba a yi.
Na'am.
Idan na ce suranta al'adar wata ƙasa, akwai al'adar ƙasar da suna da zani.
Haka ne.
To kaga zani ana sanyawa ga ihrami, amma ai ba a sa riga shi kuma, don hau wata ƙasan ko ina suna da riga.
Mm. Mm.
To tunda akwai riga, kaga kenan ihrami ana buƙatar sai ya zanzane biyu, guda ƙasa ka ɗaura ga ƙugu, guda ka rataya ga kafaɗa.
Haka ne. Mm.
Ina fata an fahimce ni.
Haka ne.
Cire kafaɗa ta abin nan, wannan can ne wajen ɗawafi na ƙudumi. In an ƙare kawai ma saukewa ake yi.
Na'am.
Da dama wani haka zai zama da shi ya yi ta zama haka nan da shi, tsammani yake yi duk yana cikin aikin, baya ciki.
Na'am. Na'am.
Wannan shine. Don haka ihrami,
Na'am.
mafi yawan mutane sun yi safari, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi yawan mu'amala da fararen kaya, amma da bakin ihrami da ja da bilu da girin, duk wanda an kasa yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai dai kuma gashi yanzu duk in ka ji zaka kowa da fari.
Ai kowa fari ne.
To babu laifi ai, sai a yi tuko, tunda abin da ya ja mutane ga haka na ai duk kwaikwayon Annabi Muhammad din ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Mm. Mm. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Kaga wannan sai a ce an kyauta. Amma dai baka da wani sai wannan, to ya za ka yi?
Mm.
Sai ka sa.
Mm. Gaskiya.
Hamma in ba ka da ihramin ma ka kasa ka biɗa ko ina baka samu ba, kullum sai ka sa wandonka.
Na'am.
Kwarai, ba laifi.
Mm.
Sai dai mu ga Malikiya ba yi, in kai akwai dam jini, amma ba laifi ba ne dan hadithi hadithi wancan da Imam Muslim ya hitar da shi cikin Sahihu Muslim na la yalbasul mu'lima kaza walal kaza walal kaza wala kaza wala kaza, ya sauka ne Madina.
Na'am. Iya abin da za ka iya yi ne. Na'am. Na'am.
Shi kuma wannan na da baya na Abdullahi bin Abbas, in ba na manta ba, hadithi ne wanda ya sauka Makka wajen aiki. Don haka maluma, musamman sai Ibn Taymiyyah rahimahullah, sun kaddamar da cewa hadithin da ya sauka inda al-haditha, inda nazila, inda al-waqi'a aqwa mimma nazala qabla
Na'am.
Na'am.
Saboda wannan ai shi fassara yake yi.
Ma'ana kenan, ma'anar abin da ka ma'anar abin da ka faɗa yanzu da Larabci.
Wancan idan matsala ta faru, idan ba da labarin ga yadda za a yi kaza, sannan kuma na zo lokacin da kaza ɗin ya faru, sai na zo na ba da labarin a yi kaza a yi kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wancan na ba da labarin kafin abu ya faru, wannan kuma lokacin abin ya faru na ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Ya faru. Na'am.
To duk abin da ke cikin wannan yawa to sharhi yake zama ga wancan.
To za a gabatar da wannan.
Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yadda mutum ya sa wando ko riga ɗin kakka tufa ba, tunda haka Allah ya koyar da shi.
Haka ne. Gaskiya.
Amma in mutum ya kasa fa, babu abin ya zai.
Na'am. Wato fattaqullaha mastata'tum ke.
Fattaqullaha mastata'tum, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, gaskiya ne.
Ina fata ana fahimta ta sosai.
Gaskiya ne.
Kuma har da mace wurin harama ko da tana da jinin haida, don Asma binti Umais radiyallahu anha mata sayyidina Abubakar ta haihu, amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata if'ali ma yaf'alu al-hajj bi hajjihi, ki aikata duk abin da alhajji ke aikatawa ga hajjin shi, ghaira Allah tatufi bil baiti, sai dai ba za ki dawafi ga ɗakin Ka'aba ba.
Na'am. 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 Na'am.
Kenan lokacin da muka yi harama muka je cikin mu akwai mata masu jinin haida waɗanda sun yi wanka, su ma sun yi kirshe ake cewa.
Na'am.
Ku kuna cewa kunzugu.
Ƙunzugu.
To ai kunzugu shine mutum ya kama da bushi ake yi.
To na
Ko yaya kirshe ake cewa.
na'am.
Wastasfiri ke kirshe, wato za ta samu nutsun mata tattara ta sa ta yi napkin da shi.
Na'am. Na'am. Eh, haka ne.
Ko ba haka ba? Shikenan sai ta ci gaba, ba za ta yi sallah ba, azumi, dan dama ba azumi suke yi ba mai abin nan sai ga wanda zai yi salasa fil hajji wa sab'atin idza, to ba shi ba. Yanzu kawai dai ta riga ta yi harama, tana cikin matsala ta jini ko na haida ko na haihuwa.
Na'am.
To alhamdulillah sai ta wuce.
Na'am.
Da an je ba ta ba dawafi, ba ta ba umra yanzu.
Na'am.
Wato ta je ta ce za ta yi sa'ayi ta abin nan, to ya za ta yi sa'ayi ba dawafi? Don dama sa'ayi na zuwa ne bayan dawafi, don haka sai ta jinkirta sai an ƙara aikin haji.
Ba tawafi. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma zaman Mina zuwa Muzdalifa zuwa Arafa, kwana Muzdalifa zuwa Mash'arul Harami da addu'o'in da ake duk za ta yi.
Duka duk za ta yi.
Kawai Allah ta tsofi bi baiti, kawai ba za ta yi dawafi ga ɗaki ba.
Na'am.
To wannan dawafin da ba za ta yi ga ɗaki ba kuwa shi zai hana mata yin umra kenan. Don haka ashe in ta ƙare to za ta yi wannan umra in tana buƙata, don na Aisha radiyallahu anha ta yi. Ina fata ka fahimce ni.
Na'am.
Wannan duk ƙarƙashin ihrami ne insha Allah.
To alhamdulillah. Malam, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, in mun dawo za mu ɗora insha Allah.
Ta yanzu yanzu ta to babu laifi, Allah ya saka da alkhairi.
A masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, nan ba da jima ba za mu dawo insha Allah.
لا شريك لك لبيك.